Gwamnatin Najeriya, wadda ita ke jagorantar ƙungiyar ECOWAS, ta ce har yanzu batun amfani da ƙarfin soji bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar yana nan daram. Duk wadda cewa yawancin ƙasashe mambobi sun fi ganin dacewar ɗaukar matakin diflomasiya. Mai magana da yawun Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ya ce za a tattauna kan duk waɗansu matakan da ake ganin za su warware rikicin a taron da shugabannin ECOWAS ɗin za su yi a gobe Alhamis. Tun da fari kuma sojin da suka yi juyin mulki sun kai wa tawagar, wato sun ƙi baiwa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ECOWAS da na Ƙungiyar Tarayyar Afirka damar zuwa ƙasar domin tattaunawa. A cewar sojin Nijar ɗin dai, ba su da tabbacin kariyar tawagar, kasancewa 'yan ƙasar a fusace suke kan takunkuman da aka ƙaƙabawa ƙasar su. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a birnin Beijing na China sun ce an tabbatar da mutuwar mutum uku a mummunar ambaliyar ruwan da babban birnin China ya fuskanta a makon da ya wuce. Hukumomin sun ce har yanzu ana neman wasu mutum 18 da ba a san inda suka shiga ba. Guguwar Doksuri dai ta ɗaiɗaita birnin na Beijing, inda ta dangana da lalata arewa maso gabashin gundumar Jilin. Gwamnatin China kuma ta girke dubban sojoji da jami'an sa kai a Jilin daidai lokacin da ake sa ran guguwar na gab da isa can. Tuni kuma aka kwashe dubban mutane da ke zaune a wannan yanki domin zuwa tudun mun tsira. Bankin Duniya ya sanar da dakatar da baiwa Uganda sabon bashi biyo bayan tsatsaurar doka akan masu neman jinsi guda, saboda hakan ya saba manufofin bankin. Wato World Bank ya ce a shirye yake ya taimakawa 'yan Uganda domin inganta rayuwarsu, to amma kuma burin bankin na raba ƙasar da baƙin talauci ba zai cika ba har sai an baiwa kowa hakkin da ya dace, ba kuma tare da nuna wariyar launin fata ko kuma jinsin mutum ba. Gwamnatin Uganda dai ta sanya hukunci mai tsauri ga waɗanda aka samu da auren jinsi, ciki kuwa har da hukuncin kisa da kuma ɗaurin rai da rai. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu faro rahotannin namu daga Jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga can ɗin ke cewa ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma ita kanta Nijar ɗin sun yi barazanar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, matuƙar kuma ƙungiyar bata janye takunkuman da ta ƙaƙaba a ƙasar ba. Ƙasashen uku dai makwabta sun haɗe kai wuri guda tare da yin wata barazanar ta samar da tasu ƙungiyar ta daban. To domin jin ƙarin bayani akan wannan, muna tare da abokiyar aikinmu Cima'ila Isufu kai tsaye daga birnin Yamai. Cima, barka da safiya.
Barka da safiya, Badariya.
Yawa, me ƙarin bayani kan wannan batun?
To wannan batu dai, Badariya, har yanzu babu wata cikakken majiya wadda ta fito daga ƙasashen uku wadda ta tabbatar da cewa eh, mataki ne wanda su suka ɗauka na cewa za su ficewa daga ƙungiyar ta yawo da zaran ba a ɗage takunkuman da aka ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar ba. Illa dai kawai a jiya kenan ƙasashen Mali da Burkina Faso sun sa hannu kan wata takarda ta haɗin gwiwa da suka aiki wa jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ita ce ke shugabancin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, kan kwamitin tsaron da kuma kwamitin wanzar da zaman lafiya da tsaro na Tarayyar Afirka ke gargaɗi ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo game da illolin da ke fitar da kawo harin na soja a Jamhuriyar Nijar, inda suka buƙaci waɗannan ƙungiyoyi biyu da su yadda za su yi a warware wannan matsala ta hanyoyin diflomasiya da kuma tattaunawa wanda suka ce shi ne zai iya kawo ƙarshen wannan matsala.
Shin menene kuma jama'a suke cewa a nan Jamhuriyar Nijar game da wannan barazana ta ficewa daga ECOWAS da kuma barazanar kafa tasu ƙungiyar ta daban?
To abin da jama'a ke cewa, ra'ayoyin sun kasu biyu. Ra'ayoyin sun kasu biyu. Yayin da wasu ke ganin akwai dacewar haka nan, kin ganin yadda ƙungiyar ta da yawo ko kuma ECOWAS suke ganin kamar ta ɗauki ɓangare ne, ta koma bayan wani ɓangaren, ta bar ɓangaren soji. Wasu kuma cewa suke a kawai bai dace ba a ce ƙasashen sun fice daga ƙungiyar ta ECOWAS ko da yawo.
Cima, ko zaki mana matashiya kan illar waɗannan takunkumai ga tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar?
To illa waɗannan takunkumai ga Jamhuriyar Nijar dai illa ce wadda kai tsaye ta shafi al'umma. Duba da irin yadda kamar kullum nake faɗa, rayuwa ta yi tsada.
Da kuma matsala ta wutar lantarki wadda Najeriya ta yanke, da kuma game da haka nan abubuwa ko kuma in ce masu ayyukan hannu da ke amfani da wuta suka ce duka al'amuransu sun tsaya cika, komai ya tsaya, ba abin da ke motsawa.
To muna godiya Tchima Illa Issoufou, wakiliyarmu da ke jamhuriyar Nijar kenan. To har yanzu dai muna kan batun na wato jamhuriyar Nijar ɗin, inda a Najeriya ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin ƙasar wato ACF ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta cire takunkuman da ta sanya wa jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, saboda ta ce wahala tana ƙarewa ne akan talakawa. Ko dai a makon jiya ma dai ƙungiyar ta soki batun aiki da ƙarfin soji da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce za ta yi idan sauran matakai sun gagara. Wannan ne ma ya sa dattawan suka yaba wa 'yan majalisar dokokin Najeriya da suka yi watsi da maganar aiki da ƙarfin na soji. Malam Murtala Aliyu shine sakataren ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Ibrahim Isa.
Na farko dai muna jinjina masu 'yan majalisun dattijai na Arewa da suka fahimci matsalar da ke ƙasa in aka shigar da Najeriya cikin matsayin yaƙi yanzu, suka nemi taimakon gudunmawa da kuma goyon bayan 'yan uwansu suka ki wannan, kuma jinjina ma 'yan majalisar dattijan Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma shi ma shugaban ƙasan mun yaba da yadda ya kira sauran jama'a da suke abin ya shafa, kamar gwamnatocin da suke kan iyaka da ƙasar Nijar, ya kira su taro ya tattauna da su kuma ya ji shawara gare su. Maganar janye takunkumi, gaskiya mun duba mun ga cewa abin bai da tasiri kan su wayannan mutane, ya fi tasiri kan talaka. Talaka ke wahala, talaka ne ke samun abinci da tsada, talaka ne bai da wutar lantarki da sauransu. Saboda muka ga ya kamata a sauƙaƙa ma shi talakan Nijar. Shi ne muka ce to ya kamata a ɗauke wannan, a da musu da wutar lantarki, kuma takunkuman da aka sa nan a janye su.
Mambobin ƙungiyar ECOWAS suna zaman cuɗe cuɗe ka ne da juna. Ba kwa ganin kamar butulci ne ga sauran 'yan ƙungiyar idan Najeriya ta cire takunkumin nan, tunda amincewa aka yi bai ɗaya a ɗauka?
A cikin 'yan ƙungiyar ECOWAS akwai wanda ma sun fito sun nuna ƙarar goyon bayan su daga ita gwamnatin Nijar. Akwai wanda kuma suka yi shiru, suka yi 'yan baro. Kuma dangantakar mu da Nijar za ta fi shafan Najeriya, za ta fi shafan Nijar fiye da kowace ƙasa cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Saboda a yi amfani da hanya ta lallami da diplomasiya a ga cewa lalle lalle an warware wannan matsala. Ba muna goyon bayan karɓar mulkin soja ba, muna tir da shi, muna Allah wadai da shi. Sannan yanzu misali ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini sun shigo sun nuna goyon bayan su. Sannan wasu ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasashen ECOWAS waɗanda ba 'yan ECOWAS ba ne, kamar Mauritania, Algeria, Libya, kamar Chadi, duk sun nuna su suna goyon bayan abin da faru a wannan ƙasashen. So ka kaga tasirin abin ba zai sauƙi ba. Kamata in za a ɗauki wani matakai su ma a tuntube su.
Ba kwa ganin kamar irin su Mali da Burkina Faso haka su ma aka ɗan bi hanyar lalama, a ƙarshe da suka tsaga suka ga jini al'amarin bai yi tasiri ba? Wasu na ganin ƙarshe ko da yanzu haka aka ce abu lalama, Nijar ɗin ma babu abin da zai sauya.
Ani abin da muke gani mu, ita kanta ECOWAS ta tsaya ta dubi abubuwan da ke kawo wannan matsaloli. Ba kawai don kawai a ce don demokradiyya shi kenan ƙasashe a afkan musu ko a musu wani abin nan ba, a tsaya a ga me ke jawo wayannan matsalolin a magance su. Shi ko maganar tattalin arziki inda za a yi ne shafi shugabanni to sai a yi ta yi, amma talaka ke shafa.
Wasu na ganin cewa ba daidai ba ne manyan ƙungiyoyi irin naku su fito suna neman a yi sassauci idan ƙungiya kamar ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki mataki, saboda nan gaba wasu sojojin ma ba za su yi shakkar yin juyin mulki ba, tunda za su samu masu mara musu baya haka.
Ai daga cikin maganganun da muka fara shine mun yi tur mun yi Allah wadai da juyin mulki, ba ma kuma bayan su wayannan sojoji suka mulki a Nijar. Amma abin da muke nufi shine gargarin gyaran gida a rasa ido gaba ɗaya.
Malam Murtala Aliyu kenan, sakataren ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin Najeriya. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za mu sake komawa jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu ci gaba da zama a Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar ta wato NLC da TUC suka gana da shugaban majalisar dattawan ƙasar, inda suka jaddada masa buƙatun ma'aikata da sauran al'ummar Najeriya kan cire tallafin mai da sauran wahalhalun da hakan ya haddasa.
Wannan taro dai wanda aka yi shi a jiya ya zo ne yayin da tawaga wato tagwayen ƙungiyoyin ƙwadagon suka yi watsi da batun wani kwamiti wanda fadar shugaban.